An yi jana'izar marigayi Alhaji Bishir Bara'u Mangal a ranar Juma'a 23 ga watan 12 shekara ta 2022. Allah ya yi ma Alhaji Bishir Bara'u Mangal rasuwa a babban asibitin tarayya da ke babban birnin tarayya Abuja bayan ya yi fama da gajeruwar rashin lafiya. Marigayi Alhaji Bishir Bara'u Mangal ya rasu yana da shekara 56, ya bar mata biyu da 'ya'ya biyar tare da 'yan uwa. Daga cikin 'yan uwansa akwai hamshakin mai kuɗin nan na Katsina, Alhaji Ɗahiru Bara'u Mangal. An yi jana'izar marigayin a gidansa da ke Ƙofar Ƙwaya cikin birnin Katsina, inda dubban jama'a, 'yan uwa da abokan arziki na mamacin suka taru domin yin sallar jana'izarsa tare da rakiya zuwa makwancinsa kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar. Da cikin waɗanda suka halarci jana'izar mamacin akwai gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa QS Manir Yakubu, kakakin majalisar dokoki ta jihar Katsina Right Honorable Tasi'u Musa Mai Garzango, gwamnan jihar Sokoto Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal, tsohon gwamnan jihar Kebbi Sanata Adamu Aliero, tsohon gwamnan jihar Katsina na farar hula na farko Alhaji Sa'idu Barda. Sauran sun haɗa da mai martaba sarkin Katsina Dr. Abdulmumin Kabir Usman, wanda ya samu wakilcin ƙauren Katsina Alhaji Aminu Nuhu Abdulkadir, 'yan majalisar zartarwa na jihar Katsina, 'yan majalisar dokoki ta jihar Katsina da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Mas'udu Abu, Mobile Media Crew.